Sai don ku masoya. Mu rausaya zalla.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Murausaya. Shirin da yake zuwa muku daga nan Himma Radio mita 91.1 a zangon FM, alfaharin manoma, alfaharinmu baki ɗaya. Kuma shiri ne wanda yake zuwa ba don komai ba sai don ƙara danƙon soyayya tsakanin masoya da kuma ku masu sauraronmu da kuma kallonmu. Muhammad Sani Sa'ad Sakafan Himma zan kasance tare da ku a cikin wannan shiri na wannan rana.
Takwarana da an kira sunan ka ni ma zan Saboda mun cuɗanye mun zama ɗai tunda ai sai masa.
Mu rausaya zalla. Ba don komai ba sai don ku masoya.
Alaka da duk na gane na fasa saboda abin da kake so shi zan so koya yake muninsa. Dan ra'ayin mu sun zama ɗaya. Mun kula juna tamkar kwai.
Mu rausaya zalla.
Abin da kike so shi ne nawa.
Ni ma na yin ka abin da kake so shi ne nawa.
Ba don komai ba sai don ku masoya.
Daga Himma Radio.
Maudu'in da muka zo muku da shi a wannan rana shine, kun sani cewa Hausawa na cewa so gaman jini. Akwai matuƙar daɗi da annashuwa idan soyayya ta kasance tsakanin masoya har ƙarshen rayuwa. Ƙauna da kula da ke zukatan masoya ba a bar ɗauka da wasa ba ce. Soyayya na buƙatar kulawa, raino, lokaci da kuma abubuwa da yawa da ke iya sa ta ta daɗe na tsawon lokaci a zukatan masoya. Maudu'inmu na yau za mu kawo muku abubuwan da yake zare soyayyar ɗa namiji a cikin zukatan mata, ko in ce muku soyayyar ɗa namiji a cikin zuciyar mace. Na farko shine wato rashin kulawa. Ka gani? Kin gani? Rashin kulawa a soyayya yana matuƙar zare sonka a cikin zuciyar masoyiyarka. Yawan lokacin da ka ba kowanne abu shi ke bayyana makomarsa a gare ka. Haka zalika soyayya, yawan lokacin da ka bata na nuna yadda za ta girma ta haɓaka a zuciyar masoyiyarka. Saboda haka ka sani, rashin kulawa na cire dukkanin wata soyayyar ɗa namiji a zuciyar ‘ya mace. Abu na biyu kuwa shine wato yabo. Mata suna son a yabe su idan sun yi abin burgewa ko kuma sun yi abin da yake akan daidai. Mata na son a yabi kwalliyarsu, girkinsu, adonsu, kalamansu, kai hatta mata suna son a yabi kalar tafiyarsu. Idan kuwa kai la'akari a nan, ka ga rashin yaba wa ‘ya mace akan abin da ta yi daidai ko kuma ta burge, hakan yana iya zare soyayyar ‘ya mace. Kamar yadda kuka sani, abubuwan da suke iya zare soyayyar ɗa namiji a zuciyar ‘ya mace suna da matuƙar yawa. To mun kawo muku kaɗan daga ciki. Sai ke da kai mai kallon mu da kuma mai sauraron mu, da fatan za ku kawo mana ku kuma kalan nakun abubuwan da kuka fahimta wanda yake zare soyayyar ɗa namiji a cikin zuciyar ‘ya mace. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
Akwai dalilin soyayya 'yan mata, aure ya kawo ni gunki, kin ji manufata.
Akwai dalilin soyayya cikin raina.
Mu rausaya zalla.
Idan na ce aure ban yi maka ƙarya ba.
Ba don komai ba sai don ku masoya.
Daga